Yasir, na fahimci wasu al'amuranka sun ɗan canju. Yadda kake mu'amala da ni da yadda kake fara a wannan gidan da wasu abubuwa na ga ka canja. Shi yasa na ce bari in kira ka inda damuwa ka gaya min. Shin akwai wata damuwa ne?
A'a, ba kuma Abba.
To tunda ka ce babu damuwa, kwana biyu baka zuwa ofis. Me ya hana ka zuwa ofis? Kuma ka san cewa kana zuwa kana taya na aiki a ofis. Yawancin ayyukan ma da nake kai kake zuwa ka taya ni, amma ka ce babu damuwa. Me yasa ka daina zuwa ofis?
Dama Abba mun fara test ne saboda mun kusa jarabawa. Ina so in haɗa kaina hankali na wajen karatu.
Yasir, idan kan ɓatan yarinyar nan ne, don Allah kar ka sa damuwa a zuciyarka. Wallahi tallahi billahi ni ban yi tunanin kana da sa hannu ba, kuma ban taɓa tunanin kana da matsala akan ɓatan yarinyar nan. Kada ka sa ɓatan yarinyar nan ya zo shiga zuciyarka, ka kasance ka sa wa kanka wata larura ko cuta da baka da ita. Ni ne mahaifinta, kuma wallahi tallahi na so ka fiye da yadda nake santa. Ka kwantar da hankalinka, ni na san baka da hannu. Ka gane ai ko? Abin da nake so ka ci gaba da mu'amalarka, ka ci gaba da zuwa, tunda ka gani ina buƙatar ka ringa zuwa ofis kana ɗauke min wasu ayyuka. Ba zan iya ba, shekaru sun ja. Ji ka ba damuwa, Allah ya taimaka. Na gode. To.
Wai me dalilin da yasa aka ce ana nema na ne na zo? Nana?
Na
Ko saƙo ne daga gurin mutum mai kyau aka turo da shi? Wai wani saƙo ne na ji an ce ana nema na kamar sarki ya aiko yanzu? Mariya?
Na wuni.
Abokina, wato mun sama maka mafita ne dangane da abin da yake faruwa tsakaninka da Hasina. Ko ba haka ba, Mariya?
Ƙwarai kuwa, don hanya mai ɓullewa ne muka samu.
Gaske. Ina ji.
Wato abokina, abin da nake so in baka shawara a kai. Wannan baiwar Allah, ta jima tana son ka kuma tana ƙaunar ka. Amma sakamakon irin yadda ta ga hankalinka ga baki ɗaya ka tattara ka mayar akan Hasina, yasa ta jure ta haƙura. Duba da irin yadda Hasina take ɗaga ma hankali take cin zarafinka, yasa ta kasa haƙura ta zo ta same ni da zancen. Kuma ni gaskiya na ba ta goyon baya 100% akan haka. Kuma abin da zan gaya maka abokina, wannan ita ce hanya mafi sauƙi wacce za ka bi ka gasawa Hasina aya a tafin hannunta. Ok. Ka yi shiru sai kallo na kake kana
Me zan ce?
To, ya kuwa koma ba?
Kai Jamilu, ta yaya tunaninka zai baka zan iya ɗauke tunanina akan Hasina? Bayan na san kai soyayyar da kake wa Hasina, yaudarar ta kake so. Ni kuma ko ba komai zan aure ta, mu ci arziki ko mu bar shi inda yake. Ai zan yi duk yadda zan yi don in ga na tarwatsa wannan Hasina.
Sagir, lafiya lau.
Na kwana.
Lafiya na ji kai kaɗai kake ta magana kai kaɗai.
Wallahi yara ne na ga kamar an koma breakfast ba su koma ba. Sai na ga ashe homework.
Eh, aiki suke yi.
Kuma na ga gidan gaba ɗaya ya yi datti. Sai nake ta tunanin duk irin ƙwazon da Maryam take da kuma sai yau tsakar gida haka.
A'a, ta ɗau tsintsiya za ta yi sai na ce ta ajiye ta zo in aike ta.
To shi ke. Ba komai. Ni ma ina so zan ɗan fita gida.
To shi kenan, Allah ya tsare.
To amma.
Na lafiya.
Allah ya. Wannan homework ne ko me ne?
Shi suke ta yi. Shi kenan, a dawo lafiya.
Ni zan Yawwa to.
Kai kaɗai ka zauna kana ta sambatu kai kaɗai. Allah ya kyauta.
Yasir! Yasir! Munafikin banza, munafikin wofi. Wallahi yau sai ka gaya min inda aka yi kuka ɓoye min yarinya ta. In banda munafunci ina kuka kai min ƴata? Da kai da wancan munafikin baban naka.
Wallahi tallahi ba abin da muka yi, wallahi ba mu san inda take ba, wallahi ban sani ba.
Rufe min baki, munafikin Allah ta'ala kawai. In banda munafunci ku da ba ku iya cin arziki ba. Ya za a ce mutum ya haifi ƴa a cikinsa amma ko zancenta baya son ya ji. Wallahi ina son gaya maka na ba ku kwana 2 tak, idan ba haka ba kai ma da kai da tsohon can wallahi shan ruwanku ya ƙare a cikin gidan nan dan kun daina zama a cikin gidan nan. Ka je ku damun da ƴata, na ba ku kwana 2. Na gaya maka.
Baba.
Ladi. Ai ke nake ta nema tun ɗazu.
To ai yana ciki, kin manta.
Ina zan gane kaina duk ya ɗau zafi.
Kai ya ɗau zafi gaskiya.
Maganar dai da nake gaya miki ita ce ɗin dai har ila yau.
Anti, ki kwantar da hankalinki, na gaya miki. Insha Allah sai na sa Shehu mai gadi da shi da ɗansa sun girba abin da suka shuka. Ai da mu suke zancen, ki kwantar da hankalinki.
Wallahi Ladi da zaki min wannan da kin yi min maganin abin da yake damuna. Domin kuwa shine baƙin cikin da yake hana ni sakewa a cikin gidan nan. Kuma da kin min haka na tabbatar da cewa wallahi ke ƴar uwata ce da ba kya son hawaye na ya zuba.
Anti, ki kwantar da hankalinki, insha Allah Shehu mai gadi da shi da ɗansa. Ki kwantar da hankalinki, sai na nuna musu sun shigo hannunmu. Zancen suke so. Sai na gasa musu aya a hannunsu.
Allah ya sa.
Hasina, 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 gana nake miki. Haba Hasina, wai da gaske ashe yanzu zaki iya rayuwa ba tare da ni ba? Haba Hasina, zaki iya rayuwa da wasu mazan ba ni?
Dala da malam dakata mun, dakata mun. Ai abin da yafi komai sauƙi ne in je in yi rayuwata ba tare da kai ba. Da na san ka ko na san waye kai. To bari ma in faɗa maka, daga yau sai yau ka fita a cikin rayuwata. Ba ni ba kai. Idan ka sake shiga rayuwata zan maka rashin mutuncin da ya faka.
Hasina, Hasina, wai da gaske shiga gida zaki ki banna a tsaye a nan gurin? Hasina.
Bariki ba ta yi ba. In ba bariki ba, ya za karamar yarinya kamar wannan ta dinga gaya min magana?
Kai ku kama sana'a mata, kai kun kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke zinariya.
Wani ɗan kan uban ne a banɗaki a ce mutum ya je ya rashe sai ka ce ɗakin shi.
Ke, baban Khalifa ne fa.
To baban Khalifan ubana ne shi?
Amma ke Amina baki da kunya. Baban Khalifa yake gaya wa haka? A gaban matarsa?
Banda abinki Talatu, inda aka san darajar goro, nan ake saka masa yayi, har ma a yayyafa masa ruwa, ba zan ga laifinta ba, domin kuwa ita ta kasa samun ma kamarsa.
A hayye! Ina abin yake? Wai jama'i ya ci jariri. Ban ga abin da ake kira miji ba, a ɗaura kashi ko kuma a ɓata igiya. Ina so ki sani idan har mage na waje, ɓera bai isa ya zo ya wasa ba wallahi.
Wace karya ce take mana ihu tun da sanyin safiyan nan?
Wa kika sani banda wannan ƙaramar 'yan rainin hankalin?
Daman ai na san Arina wai an saci zanin mahaukaciya yo ke banda ke da abinki ina ke ina kula wannan abar.
Kai kai kai. 1-0.
Shegun gari an iso wai kare ya ga gawan kura. Ga kinan manya manya maganin ƙanana ƙanana.
Ga mu na Allah ya kawo mu, in ji mafaɗin aurensa. Ya naga kun tsaya charko charko kamar wanda za su tsaya ɗauke su hoton kati.
To ya muka iya sa abin da ya gagari wuta, in ji kishiyar ƙonanniya.
Yar ƙaramar ƙanwata, ki zama tamkar abu yayin lalibe. Daga kin yi arba da abun farauta, ki rikide ki koma dila. Yayin da kika fita filin daga, ki zama damusa. Kin san rayuwa ba ta tabbas. A ranar bikin ajo ne ake kiɗa da kalangu. Karki saurin taka rawa. Zaƙin ganga idan ya yawa tana iya fashewa. Kin ga hakan ba daidai ba ne.
Sai dai amma fa ka sani, tsalle ɗaya fa ake a faɗa rijiya, sai a yi tsalle 1000 ba a fito ba.
Dattijan arziki, kare ne ya nufi kwatan ya kura, wala Allah ya sha lafiya ko kuma ya sha duka.
Na gaji da harka da ku, domin ina so in yi wa rayuwata kyakkyawan gini.
Ba a kwarewa Jabir baya, haka kuma ba a tafiya da Jabir a daina.
Mu ne masu kisa babu dalili.
Kamar wannan gayan Jabir ya rinka buɗe muku ido, ni ai ya san ni bai sai rainan hankali ba.
Da kyau ɗan saurayi.
Ya kake so a yi kenan?
Ku bazar da shi mu ɗaga wayar Zubairu.
Dan me in yanka a gabanta bata san dalili bata san adadi ba.
Ya kamata a yi masa tsoman biredi da shayi, a girka ruwan zafi, a tsoma min shi.
Yaran nan ba da imani.
Na yaba ƙoƙarinka, sannan kuma na jinjina wa kimarka. Na yarda na amince da kai. Na buɗe maka zuciyata, ka shiga ka zauna a fadar.
Ban yi kasada ba da idanuwana suka gane min cewa ke ce fitila da ke haske ni.
Ina fatan yadda ƙaddara ta haɗa ni da kai, Allah ya saka ta raba ni da kai.
To ai ke sarauniya ce mai ƙarfin iko, mai dakaru da yawa, so kike na zo ban nemi izini ba a yi min hukunci?
Kallon fuskar masoyi yana ƙara tasirin soyayya a cikin zuciya, haka masana zance suka ce.
Ka fahimci rayuwa Amina, shi sa na danƙa maka ragamar zuciyata.
Alƙawarin
Idan son ki jihadi ne, to zan ci gaba da tafiya da shi. Idan son ki kaddara ta ce, to zan karɓe ta hannun bibbiyu.
So tamkar madubi yake, idan ka tsaya a gabansa fuskar ka za ka gani. Abin da ka gani a cikin madubin nan shine kai. Dan girman Allah kar ki ci gaba da rura wutar da za ta tarwatsa zuciya. Dan Allah.
Karisa, ina son ki ba da kin kasance Karisa.
Ina son ki ne domin kin zama dole a rayuwa. Ina son ki ne domin ke ce bugun numfashi. Kalisa. Allah Kalisa.
Me ya saka, me ya haɗa ake faman nuna damuwa? Ƙaddara da ta gibta ta kan ɓata shakuwa. Soyayyar maso wani takan sa wani a damuwa. Alkawarin
Na fuskanci cewa ke kike zuba yarinyar nan ido tana yin abin da ta ga dama. Wallahi ba zai yi ba.
An daina yayin auren dole, zamani ya zo da wayewa, don haka a bata ta zaɓi wanda take so.
Zuciya na ƙuna take, Anas. Ban jin daɗin komai a duniya. Na tsani komai. Ba na son ganin komai a rayuwa ta, Anas.
Baya son ki, Kalisa.
Kar ka sake gaya min wannan maganar.
Illar so bakin gani takan haifar aita watsuwa. Rashin daidaito kuma yakan sauya rayuwa.
Akan san na ɗaura ɗamarar juriya.
Ba za ka iya ba.
Zan iya.
Ba za ka iya ba.
Saboda ni?
Saboda baka saba ba.
Zan saba.
Ba ka saba ba.
Zan saba.
Ba za ka jure ba.
Zan jure.
Ba ka samu ba.
Zan samu.
Kaddara, me ake nufi da kaddara? Babu kaddara a cikin soyayya ta da Kalisa.
Rabu da shi, mahaukaci ne.
Mahaukaci?
Alkawarin